لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 16 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, muna bisa kan Suratu Qaf. Suratu Qaf ita ce sura ta 50 daidai a jerin surorin Alkur'ani mai girma, mai ɗauke da ayoyi 45. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 18. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 19, waja'at sakaratul maut.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Allah ta'ala ya ce waja'at sakaratul maut bil haqqi, kuma magagin mutuwa ya zo da gaskiya. Zalika ma kunta minhu tahid, wannan shine abin da ka kasance kana yi mashi zamaya. Wa nufiqa fi sur, kuma aka yi busa a cikin ƙaho. Zalika yawmul wa'id, wannan shine yinin da ake yin alƙawali. Waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, kuma kowace rai za ta zo tare da ita akwai mai korata da mai shaidu. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha, haƙiƙa ka kasance a cikin rabkana game da wannan. Fakashafna anka ghita'aka, sai muka yaye maka lullubinka. Fa basaruka al-yawma hadid, to ganinka a yau yana da ƙarhi. Allah ta'ala ya ce wa ja'at sakratul maut bil haqq, kuma magagin mutuwa ya zo da gaskiya. Sakratul maut shine magagin mutuwa, tsanance tsanance na mutuwa, wahalhalun da ake ji na mutuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da Allah ta'ala ya aiko mala'ikan mutuwa ya karɓi ran shi, ya ɗora ɗiban ruwa yana shafawa ga huskan shi, yana cewa la ilaha illallah, inna lil mauti la sakarat. Yana cewa lalle mutuwa tana da magagi, tana da ɗaci. Malamai suka ce wato ɗacin mutuwa da zahin mutuwa ya kai wato kwatankwacin ko kuma fiye da kwatankwacin a haɗa saran takobi sau 1000, sai a haɗa shi sannan zai iya wato kwatankwacin zahin mutuwa. Don haka mutuwa lokacin da za a hudda ran mutum akwai raɗaɗi, akwai zahi. Da wannan raɗaɗin da zahi shi yake sa mutum ya shiga wani yanayi, ya shiga kamar kwatankwacin wanda ya shiga yanayi na magagi na maye. To shine Allah ta'ala yake faɗin waja'at sakaratul maut bil haqq. Wasu malamai sun ce alhaqqa a nan shine Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka kuma akwai takadimi da ta'khiri ciki. Suka ce abin da yake asali waja'at sakaratul haqqi bil maut. To wanda suka ce Allah shine alhaq kenan, wato magagi wanda yake na Allah subhanahu wata'ala wato zai zo da mutuwa, zai zo ƙarshe ya zo ya biya da mutum. Wanda suka ce kuma alhaq na wurin almoto ake nihi da shi, sai zama waja'at sakaratul maut bil maut. Don haka Allah ta'ala ya ce zalika ma kunta minhu tahid, wannan shine abin da ka kasance kana mazamaya. Tahid daga hada yahidu, hada shine mutum ya zamaye, ya kibin daidai, ya karkace kenan. Shi sa suke cewa ma kunta minhu tahid, ai ma kunta minhu tamilu wa ma kunta minhu taharubu, abinda ka kasance kana gudu, kana karkace mashi, ba ka son ya same ka. Kamar yadda Allah ta'ala ya tabbatar da haka cewa qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, mutuwan nan da kuke magudu to za ta haɗu da ku. Don haka ma kunta minhu tahid shine abinda kake magudu, kake zamaye ma. To wannan dawa ake magana a nan kan cewa zalika ma kunta minhu tahid? Sai malamai suka ce shine wanda yake karyatar da tashi bayan mutuwa, domin siyakin ayoyin duka kan shi ne ake magana. Sai Allah ta'ala yake cewa wannan shine abin da ka kasance kana zamaye makana ma gudun ya faru da kai, to wa gashi ya zo ya tabbata.
Wa nufikha fi sur, Allah ta'ala ya ce kuma a yi busa a cikin ƙaho. Wannan busai a cikin ƙaho ita ce busa ta biyu wadda Allah ta'ala ya ambata a waje da dama, saboda ita ce busa wadda da an yi ta mutane za su tasawa daga cikin kabarburransu. Shi yasa Allah ta'ala bayan haka ya ce zalika yawmul wa'id, wannan shine yinin da ake alƙawalin za a yi azaba ga waɗanda suka saba ma Allah. Yawmul wa'id yini ne na alƙawali, alƙawalin Allah zai tabbata a cikin wannan yinin na sakayya kyaukyawa ga waɗanda suka bi Allah da kuma mummunar ukuba da aka yi tanadi ga wanda suka saba mashi. Waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, kuma kowace rai za ta zo ma'aha sa'iqun, tare da ita akwai mai korota, wa shahidi, da kuma mai shaida a kanta. Sa'iqun shine wanda yake kore da ita, yake kula da ita. Shahidi shi kuma shine wanda yake shaida a kanta. Ibn Abbas, yaddan Allah tabbata a gare shi, ya ce sa'iqun minal mala'ika wa shahidun min nafsihi, wato tare da mai korota daga cikin mala'iku da kuma mai shaida daga cikin kanta, kamar yadda su da haka rahimahumullahu ta'ala suka fassara cewa sa'iq nan wurin mala'ika ake nihi, shahidi shi kuma shine wato mai shaidu ga kawunansu, gabbansu, kamar yadda Allah ta'ala ya tabbatar da cewa gabbai za su yi shaidu da kuma wato fatun jikinsu da harsunansu, kamar yadda ayoyi suka tabbatar da wannan za su yi shaidu, to su ne shahid. Wasu malamai sun ce sa'iqun wa shahidi duka mala'iku ne guda biyu. Kenan sa'iqun mala'ikun da yake kore da wannan rai, wa shahidi da mala'ikan da zai yi shaidu, zai ba da shaida akan ayyukan da ta aikata gaba ɗaya na sharri da na alheri. Waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wasu malamai sun ce sa'iqun ana nihin shaiɗani kenan, domin shine sa'iqun saboda shi ke banka mutum ya kora shi zuwa ga ayyukan sharri da banna, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa man ya'shu an dhikrir Rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasuddunahum an sabili wa yahsabuna annahum muhtadun, kamar yadda Allah ta'ala kuma ya faɗi a suratu Fussilat cewa wa qayyadna lahum qurana fazayyanu lahum ma baina aydihim wa ma khalfahum wa haqqa alaihim alqawl. To sai suka ce sa'iqun ana nihin shine wato shedanin da ya dora kora mutum zuwa ga ayyuka na banna, wa shahidun da kuma wanda yake shaida akan ayyukan shi na alkhairi. Kenan shahidun, akwai wanda suka fassara shahidun da cewa shine aikin shi, to dukkan abin da zai yi shaidu ya shiga cikin wannan ma'anai na shahid. Sa'iqun kuma abin da ya inganci shine mala'ika. Na'am. Allah ta'ala ya ce laqad kunta fi ghaflatin min hadha, haƙiƙa ka kasance a cikin rabkana game da wannan. To nan da wa ake magana? Akwai maganganu guda uku na malaman tafsiri. Magana ta farko suka ce laqad kunta fi ghaflatin min hadha ayyuhal kafir, suka ce da kafiri ne ake. Naka ana magana da kafiri, haƙiƙa kai kafiri ka kasance cikin rabkana, ka rabkana game da cewa ranar alkiyama kowace rai za ta zo tare da mai korota da mai mata shaida. Ka rabkana game da wannan saboda ka kau da kai game da ayoyin Allah. Fakashafna anka ghita'aka, to wannan wato kariyai wadda ta hana ka ka gani a duniya, ka zamanto ba ka ganin daidai, to min yayi maka ita. Fa basarukal yawma hadid, yau ganin ka ga yanan ya dawo da ƙarhi, yana ganin komi. Abin da ke tabbatar da wannan fasarar shine Allah ta'ala ya tabbatar a alkiyama kafirai za su tabbatar da lalle sun ga gaskiya a yau. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Za su ce Allah a maida mu ma'aikata ayyuka na ƙwarai, yanzu mun samu tabbas, mun samu yaqini. Abinda kuma ke ƙara ƙarfafa, Allah ta'ala ya ce asmi' bihim wa absir yawma ya'tunana, babu wanda ya kai su ji, babu wanda ya kai su gani ranar da su zo mu. To kaga wannan yana nuna ƙarshen wannan. Wato ma'ana ta biyu, wasu malamai suka ce wannan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne ake. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha, haƙiƙa ka kasance a cikin rabkana game da wannan, ma'ana baka san wannan bayanan ba da wannan surai take faɗi kamin a sabkar maka da wahayi. Fakashafna anka ghita'aka, sai muka yaye maka kariyanka, shine abin da ya hana ka san wannan, shine ta hanyar annabtar da aka baka da kuma wahayin da aka sabkar ma. Fa basaruka al-yawma hadid, to a yau ganin ka ya dawo mai ƙarfi. Kenan sai suka ce basar nan basira ake ni, yau basiran ka ya zamo mai ƙarfi sanadiyya annabta da Allah ya baka da kuma wahayi da Allah ta'ala ya sabkar maka. Abin da ke ƙarfafa wannan ma'anai shine faɗin Allah ta'ala ma kunta tadri mal kitabu walal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Da kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya mai umarni ya faɗi, wa in ihtadaitu fa bima yuhi ilayya rabbi. Da haka dalilin abin da Allah ta'ala ya saukar mashi na wahayi, dalilin haka ya zama akan shari'a, ya zamanto yana akan basira cikin lamuran shi. Sai suka ce don haka haka nan ne ake nihi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kamin Allah ta'ala ya saukar mai da wahayi bai da masaniya akan wannan. Shine laqad kunta fi ghaflatin, haƙiƙa ka kasance cikin rabkana, min hadha, wato akan wannan bayani, fakashafna anka qita'aka, sai muka yaye maka wato kariyarka wadda ta hana ka wato ka gani ka lura. Fa basaruka al-yawma hadid, kenan a wannan fassara sai zama al-yawma ana nihin a duniya kenan ko ba a lahira ba. Fa basaruka al-yawma hadid, a yau basiranka ya dawo mai ƙarhi, mai iya zartarwa wajen gane ababe da tantance daidai da abin da ba daidai ba. Fasara ta uku, wasu malamai suka ce laqad kunta fi ghaflatin min hadha, wannan khitabun ne muwajjahun li kafirin wa mu'minin, magana ne wanda aka fuskantar da shi ga kafiri da mai imani duka gaba ɗaya. Don haka kai dan adam ake ni, haƙiƙa dan adam, laqad kunta fi ghaflatin min hadha, haƙiƙa ka kasance cikin rabkana game da wannan yinin na alkiyama. Fakashafna anka ghita'aka, to da alkiyama ta tashi sai muka yaye maka abin da ya lulluɓe ma ido. Fa basaruka al-yawma hadid, a yau yinin alkiyama ganinka ya dawo yana da ƙarhi, ababan da da suke katangaggu a gare ka baka ganin su, yanzu kana ganin su. To anan akan wannan fasara ta cewa dan adam ake nihi gaba ɗaya, nan ma fa basaruka al-yawma hadida an fassara shi da ma'ana biyu. Suka ce basaruka ma'ana basiratuka, kake kenan haka a yau basiranka ya dawo kenan. A lahira ne Allah ta'ala yake bayanin cewa dan adam ya kasance rabakananne game da abin da zai faru a hilin alkiyama, amma Allah ya yaye mashi wato kariyar da ta hana shi ya zamo kenan. Aka ce basar ana nihin basiran shi kenan, kariya ta zuciya wadda ta daɗe mai zuciya ta hana shi ya ɗora wato fahimtar ababe. To Allah ya buɗe mai wannan kariyar, yau basiran shi ta dawo tana da ƙarhi, gashi yadda tana iya wato tantance ababe. Wasu kuma malaman tafsiri suka ce fa basaruka al-yawma hadid, wannan ana nihin basarul ayn ba basarul qalb ba. Don haka fa basaruka al-yawma hadid, a yau ganin ka ya zamo mai ƙarhi. Hadidi kenan yana nihin qawiyyun nafizun, wanda yake da ƙarhi mai zartarwa, shine fa basaruka al-yawma hadid. Wasu malamai sun ce fa basaruka al-yawma hadid, hadid wannan ana nihin ƙarhi. Don haka suka ce fa basaruka, don haka ganinka al-yawma a yau, hadid ya zama ƙarhi. To wanda suka faɗi wannan fasarar su kuma suka fuskantar da aya akan ma'anoni kamar haka. Wasu daga cikinsu suka ce fa basaruka al-yawma hadid, a yau ganinka ya zama ƙarhi, suka ce ana nihin sabitun, ya zama kafahe, baka kyautawa in ka ƙura ma abu ido. Sai suka ce kafiri ne lokacin da ake auna mai alhaki da wato lada, idan ya ƙura masu kelin awo ido to bai kyautawa. Shine a daidai lokacin nan ne Allah ta'ala zai ce mashi laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'aka, haƙiƙa ka kasance cikin rabkana game da wannan. To kariyar da take hana ka tantance ababe yau min yayi ma ita, amma ga ka tsaye, fa basaruka al-yawma hadid, yau ga ganin ka ya zama tabbatacce, ya kahe, yana kallon sakamakon da wato ake auna mashi. Wasu kuma suka ce fa basaruka al-yawma hadid ana nihin kafiri ranar alkiyama idan aka tado shi daga kabari, to ganin shi za a tado shi ya zama kamar na ƙarhi, ya kakkahe baya gani ɗiɗɗiɗɗib. To can zuwa gaba, can zuwa gaba, in tahiya ta yi tahiya, sai Allah ta'ala ya canza shi, sai ya koma wani bula-bulan ido. To shine Allah ta'ala ya ce wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa, za mu tado masu laihi a wannan rana ta alkiyama da bulolin idanu. To daga nan cikin wannan yanayin suna buloli buloli kuma sai su zama ɗib, su koma makahi. Shine abinda Allah ta'ala ya ce mana arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, sai mu tado shi ranar alkiyama yana makahu. Kuma haka Allah ya tabbatar a suratul Isra ya ce wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summan ma'awahum jahannam. Za mu tado su ranar alkiyama a huskokinsu akwai makamtaka, akwai kurumci, akwai wato rashin ji, za su zama kurame, za su zama bebaye, ba su magana, za su zama to makahi, ba su gani. Allah ta'ala ya ce fa basaruka al-yawma hadidun. Na'am.
وقال قرينه هذا ما عتيد.
Na'am.
ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.
Allah ta'ala ya ce wa qala qarinuhu, wato abokin haɗin shi zai ce, hadha ma ladayya atid, wannan shine wato ma ladayya wanda ke waje na atid da halartacce, gashi na halarto da shi. Alqiya fi jahannama kulla kafarin anid, sai Allah ta'ala ya ce ka jefa a cikin wutar jahannama dukkanin mai yawan kafirci mai taurin kai, manna'in lil khairi mai yawan hana alheri, mu'tadin mai ƙetare iyaka, muribin mai kwankwanto, allazi ja'ala ma Allahi ilahan akhara, wanda ya sanya ma Allah wani abun bauta na daban tare da shi, fa alqiyahu fil azabi shadid, ka jefa shi a cikin azaba matsananciya. Wa qala qarinuhu, wato abokin haɗin shi zai ce, qarinuhu nan malamai suka ce mala'ika ake nihi, shine maganar jumhurin malamai kuma ita ta hirin jayi. Qarina anan na mala'ika ne, kenan mala'ikan da Allah ya haɗa shi da shi a duniya wanda yake rubuta ayyukan shi na alheri da na sharri, zai ce hadha ma ladayya atid, wannan shine wanda yake wajena gashi na halarto da shi ya Allah. Kenan shine wanda aka bani kula da shi a duniya, in ɗora kula da ayyukan shi, in ɗora kula da motsin shi da shirin shi gaba ɗaya. Yau gashi a halarce tare da ayyukan da ya aikata gaba ɗaya. Hadha ma ladayya atid. Kamar yadda ya gabata mun fassara atid da cewa hadir ake ni. Alqiya fi jahannama kulla kaffarin anid, sai Allah ta'ala ya ce alqiya fi jahannama, wato ka jefa a cikin wutar jahannama. To nan alqiya kaga khitab ne na ithnain, ana magana da mutum biyu ne ko? To wasu wane ne biyun da ake ce ma alqiya? To malaman tafsiri suna da maganganu akai. Magana na farko su suka ce alqiya nan wurin mala'iku ne Allah yake ma magana guda biyu waɗanda su ne suke kula da shi. Tunda dama can ko an ce haza ma ladayya ati da mala'ika ne ya ce haka, to ai wato duka mala'ikun kowane zai ce haka tunda su biyu ne kamar yadda ya gabata. To don haka Allah zai ce masu alqiya fi jahannama kulla kafarin anidin manna'in lil khairi mu'tadin murib. Ku jefa cikin wutar jahannama dukkanin kafiri mai taurin kai, mai hana alheri, mai ƙetare iyaka, mai shakku game da Allah. Wasu kuma malamai suka ce alqiya wannan umarni ne Allah yake ba mala'ikan da yake kula da wutar jahannama. Don haka wannan khitabul ithnaini ne wal muradu bihi wahid. Cikin salon wato khitabat na alqur'ani ne, ana magana da mutum biyu amma guda ake ne, saboda alqur'ani qur'anan arabiyyan ne, na harshen larabci ne. To su kuma larabawan suna haka cikin salon maganarsu, suna cewa uzujura al'ibil, tsawaci raƙumi, amma mutum guda ne sai a ce mai ku tsawaci, sai a mashi magana kamar salo na mutum biyu. To wannan salon su ne saboda asali mai tahiya tare da raƙumi a da yana tahiya tare da abokin shi guda biyu masu mai rakiya, shine tsarin larabawa. To sai zamana duk in za a yi magana, in guda zai yi magana, zai yi magana ne da sigar mutum biyu da yake magana. To har sai zamana saboda shahara wannan, duk wanda ke tahiya da raƙumi mutum biyu yake mai rakiya, in za su yi magana tsakanin su zai ɗora magana ne da mutum biyu. To har sai ya zamana kawai suna amfani na maganan mutum biyu ko daga maganan mutum guda ne. To da irin wannan salon ne wannan ayar ta sauka. Kenan alƙiya wannan umarni ne ake ma mala'ika wanda yake kula da wutar jahannama. Ana ce ana mai umarni cewa ka jefa a cikin wutar jahannama, amma sai Allah ya kawo alƙiya, kamar yadda Laraba suna da haka da dama. Kaga irin shi ne qifa na biki min zikira habibin wa manzili. Qifa, kaga qifa wannan mutum guda ne yake magana da shi, amma sai ya ce qifa na biki. To don haka haka nan ne ire-iren shi, kamar mai shiriniya ma ya ce khalilai ya'uja bil muhassabi, ko khalilai ya'uja bil muhassabi wanzila. Kaga khalilayya ya ce wato abokaina guda biyu, kuma yana magana da mutum guda ko. To don haka wannan salo dai ne sananne. Don haka Allah ta'ala da ya ce alqiya fi jahannama, yana nihin ka jefa a cikin wutar jahannama kulla kaffarin. Kaffar wannan siga mubalaga ne. Kalmar kaffar ya yi kalmar kafir. Kenan kaffar shi wanda ke da tsananin kafirci, mai yawan kafirci ne. Anidin mai taurin kai, anidi ma'anan shi mu'anid, kenan mai taurin kai ga dokokin Allah, mai taurin kai game da biyar Allah, game da bin alkur'ani. Manna'il lil khairi, mai yawan hana alheri.
To mai yawan hana alheri, wannan an fassara shi da fassarori guda uku. Fassara na farko suka ce manna'il lil khairi ana nihin manna'il lima wajaba min zakati wa ma wajaba alaihi min al huquq, mai hana abin da ya wajaba akan shi na zakka, kuma mai hana haƙoƙin da Allah ya ɗora akan shi, shine manna'il lil khair. Fassara ta biyu suka ce manna'il lil khairi manna'il lil islam, mai hana musulunci kenan, wanda in za a musulunta sai ya hana, da ya ga wani zai musulunta sai ya zo ya tare ya hana shi musulunta, to shine manna'il lil khair anan. Wanda suka yi wannan fasara suka ce ayat ta sauka ne akan Walid ibn al-Mughira, domin wani dan uwan shi ya so ya musulunta ya hana shi, shi sa Allah ya sifanta shi da wannan sifa. Fasara ta uku suka ce wannan ya shahi gaba ɗaya, ya shahi duk wani wanda zai hana kowane irin alheri ne, wanda zai hana zakka ne, ko wanda zai hana haƙƙoƙin da Allah ya dora akan shi, ko kuma wanda zai hana wani musulunci, ko wanda zai hana wani fahimtar addini da kyau, dukansu suna cikin manna'il lil khair, domin alkhair wannan sunan duka yana ɗaukan su. Wannan kuma shine yayi manna'il lil khairi mu'tadin, mai ƙetare iyaka a cikin sabon Allah, mai wuce iyaka a wajen aikata ayyukan zunubi, muribin shakin, mai shakku game da Allah, ma'ana yana kwankwanto game da Allah. Kaga kenan dukkanin wannan sifofi sifofi ne na kafirci. Allazi ja'ala ma'allahi ilahan akhara, wanda ya sanya ma Allah wani abin bauta tare da shi yana bauta mashi, fa alqiyahu fil azabi shadid. Allah zai ce ma mala'ikan da ke kula da wuta, ka jefa shi a cikin matsananciyar azaba. Sai a mai magana da fa alqiyahu, da magana ta khitabul ithnain, fa alqiyahu fil azabi shadid, ka jefa shi a cikin azaba mai tsananin gaske. To wannan ya zo cikin wato asar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce a ranar alkiyama wani wuya zai hutawa daga cikin wutar jahannama mai tsayi, yana da ido biyu wuyan, yana da kuma halshi, kuma za ta ɗora magana da wannan wuyan. Wutar jahannama za ta ɗora cewa umirtu bi kulli jabbarin anid wallazi ja'ala ma'allahi ilahan akhar wa bil musawwirin. An mani umarni in damƙo duk wani, wato duk wani mai taurin kai, mai jiji da kai, shine jabbarin anid, da kuma mutumin da ya sanya ma wani Allah, ya sanya ma Allah wani abin bauta na daban, shine allazi ja'ala ma Allahi ilahan akhar wa bil musawwirin, da kuma masu zana surori kenan, wanda suke hotuna ko kuma masu sassaka gumaka da sauransu, dukkan su sune al musawwirin. Na haka waɗannan mutanen guda uku su tun ana tsaye a hilin alkiyama wuta za ta huddo dogon wuyan ta ta fara tsaman su, kuma tana shela umirtu bi kulli jabbarin anid wallazi ja'ala ma'allahi ilahan akhar wa bil musawwirin. Allah ta'ala ya ce allazi ja'ala ma'allahi ilahan akhara fa alqiyahu fil azabi shadid. Na'am.
قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
Qala qarinuhu, Allah ta'ala ya ce abokin haɗin shi zai ce rabbana ma ataghaituhu, ya Ubangijinmu, ma ataghaituhu, ban batar da shi ba, walakin kana fi dalalin ba'id, sai dai ya kasance yana cikin bata ne mai nisa. Qala la taqtasimu ladayya, sai Allah ta'ala ya ce kar ku yi hada a gaba gare ni, wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id, kuma haƙiƙa na riga na gabatar muku da alƙawali na. Ma yubaddalu alqawlu ladayya, ba a canza magana a gabana, wa ma ana bi dhallamin lil abid, kuma ni ba mai yawan zaluntar bayi ba ne. Allah ta'ala ya ce qala qarinuhu, wato qarina anan kuma shine wato wannan shedani. Shaidan shine qarini na wurin abu sazancen da ya inganci. Wasu sun ce mala'ika ne, wasu sun ce shaidan ne. Wato qala qarinuhu, dan haka shaidanin da yake gwama da shi wanda ya ta tunzura shi akan ayyukan sharri zai fito ya yi magana ya ce rabbana ma atghaituhu, ya Ubangiji ni ba ni ne na batar da shi ba. Kenan shaidan zai nemi ya barranta daga duk wani dan wuta, ya ce ba ni na batar da shi ba, walakin kana fi dalalin ba'i, sai dai shi ya kasance cikin bata, mana shi da karan kanshi batacce ne, kuma shi ya hihita bata akan shiriya, kuma shi yana da nisa da gaskiya, don haka ni ba hannuna cikin batar da shi. To wannan barranta dama kamar yadda suratu Ibrahim ta ambata cewa ranar alkiyama shedan zai yi shela, Zai huto cikin wuta ma 'yan wuta diskur ya faɗa masu gaskiya. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Lokacin da aka gama hukunta lamari, an wuta sun je wuta, shaidan zai tashi saboda ya ga zargi ya yawa, ana ta shaidan ne, sai ya tashi ya wanke kanshi. Don haka zai faɗa masu cewa lalle Allah ya yi maku alƙawali, alƙawali na gaskiya, Allah ya cika maku alƙawalin shi. Wa wa'adtukum, ni ma na yi maku alƙawali, fa akhlaftukum, sai na saba maku. Haka shaidan zai faɗa masu, Allah ya cika maku alƙawali, ni na saba maku alƙawali. To ya za a yi? Sai ce don haka a ƙarshe bayanin da shaidan zai yi na ƙarshe, fala talumuni, kar ku ƙara zargina daga yanzu, walumu anfusakum, ku zargi kawunanku. Ya za ku ce ni ne na kai ku cikin ku kanku, wato hallakaku ne kuma batattu ne ku da karan kanku. Inda ku mutanen kirki ne, kun taɓa gani na wace hujja na kawo muku da nace ku je ku da nace muku zaɓi kafirci? Na karanto dalili, na kawo muku wata hujja? Akwai wani dalili wanda hankali yake ɗauka wanda kuka dogara akan shi wajen kafirci? Annabawa sun zo muku da littattafai, sun zo muku da hujjoji tabbatattu, kuka ƙibin hujjojin, kuka bi ɓata. Kenan ku da karan kanku ɓatattu ne, mutanen banza ne. Don haka fala talumuni, ku daina zargina, walumu anfusakum, ku zargi kawunanku. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi. Kun ga da ni ba zan iya yin, wato ba zan iya nema maku agaji ba ko in huddo ku daga cikin wuta, kuma ba za ku iya agaza na ba. Babu wanda zai ceci wani cikin ku. To ku ta zargi na bisa kan mi kuma? Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. To daga yau ni na kafirce ma abin da kuke hada ni da shi na cewa ni na sanya ku wannan, ba ni ba wannan zancen. Da haka kowa ya ci gaba zargin kanshi. To kaga shine discourse ɗin da shedan zai mai yan wuta. To anan shine Allah ta'ala yake cewa shedanin da ya dora tunzar mutum ga ayyukan sabon Allah zai ce rabbana ma atghaitu, ya Ubangiji ban batar da shi ba, ba ni bane na batar da shi, walakin kana fi dalal, sai dai shi da karan kanshi batacce ne, ya hisan bata akan shari'a, ya hisan ƙarya akan gaskiya, ya hisan shedanci akan musulunci. Don haka shi yana cikin bata wanda yake da nisa akan gaskiya. Malaman da suka ce qarinuhu anan mala'ika ake ni, sai suka ce yanda ayat take shine qala qarinuhu, sai mala'ikan da aka hada shi da shi ya ce rabbana ma atghaitu, Ubangiji ni ban ƙara mai komi ba. To sai suka ce a wannan wurin yana nuna kenan shi mutumin zai zargi mala'ika, ya ce mala'ikan nan ya ƙara mani cikin zunubai, ni akwai zunuban nan sun mani yawa, wannan mala'ika ya ƙara wani abu. Sai mala'ikan nan ya ce rabbana ma atghaitu, ya Ubangiji ni ban ƙara mai komi ba, walakin kana fi dalalin ba'idi, sai dai cikakken ɗan iska ne, ya kasance cikin bata mai nisa a duniya, tataccen mugu ne. Yana haka mala'ikan zai ba da shaida akan shi, ce ba abin da na ƙara mashi cikin ayyukan shi, kawai mutumin banza ne, cikakken mutumin banza. Wannan shine dalilin da yasa zunuban suka mai yawa, har yake ganin kamar an ƙara mashi. Allah ta'ala sai ya ce la takhtasimu ladayya, qala la taqtasimu ladayya, sai Allah ta'ala ya ce kar ku yi faɗa a nan gaba gare ni. Kenan wannan yana ƙara ƙarfafa cewa shedan ne wancan ƙarinuhu, ba mala'ika ne ba. La takhtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id, kuma haƙiƙa na riga na gabatar muku da alƙawari. Wannan wa'id mun bayanin shi jiya ko, fa haqqa wa'id, in kullun illa kadzdzaba rusul fa haqqa iqaba, kullun kadzdzaba rusul fa haqqa wa'id. Allah ta'ala ya ce wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id, haƙiƙa na riga na gabatar muku da alƙawali na cewa zan yi azaba ga duk mutumin da ya saba mani. Na gabatar muku da wannan alƙawali, don haka ku daina faɗa a nan gabana. Ma yubaddalu alqawlu ladayya, ba a canza magana a gaba gare ni. Kenan ba a canza zance, abinda na riga na tabbatar shi ne. Wa ma ana bi zallamin lil abid, kenan ma yubaddalu alqawlu ladayya yana da huska biyu. Huska na farko shine ba a canza magana gaba gare ni, alƙawarin da na riga na yi na azabtar da wanda bai yi imani ba da manzanni, to zan zartar da shi, ba a canzawa magana. Wato huska ta biyu shine ma yubaddalu alqawlu ladayya, ba a canza magana gaba gare ni. Kai da ke cewa baka aikata zunuban ba, ƙara ma aka yi, to kana nuhin canza? Ainihin na san gaibi, don haka ba wani wanda ya isa ya canza magana a nan gaba gare. Wa ma ana bi zallamin lil abid, kuma ni ba mai yawan zalimtar bayi bane.
To kaga anan Allah ta'ala ya tabbatar da shi ba mai yawan zaluntar bayi bane ko, saboda kalmar zallam tana nuna mai yawan zalunci ko, siga mubalaga ce, kamar yadda ya faɗi ta a cikin suratu Ali Imran. Allah ta'ala ya ce sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya'a bighairi haqqin wa naqulu dhuqu azabal hariq dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allah laysa bidhallamin lil abid. Haka ma cikin suratul Anfal Allah ta'ala ya ce walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru al mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa dhuqu azabal hariq dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allah laysa bidhallamin lil abid. Haka ma Allah ya faɗi a cikin suratul Hajji, Allah ta'ala ya ce zalika bima qaddamat yadaka. Wato waɗannan ukun duka azabar hariqa ta shiga gaban su in ka lura. A cikin Ali Imran sai da azabar hariqa ta fara zuwa ko, Allah ta'ala ce sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya bighairi haqqin wa naqulu dhuqu azabal hariq zalika bima qaddamat aydikum wa anna Allah laysa bidhallamin lil abid. Haka ma a cikin suratul Anfal Allah ta'ala ya ce idh yatawaffa alladhina kafaru mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa dhuqu azabal hariq, ya ce zalika bima qaddamat aydikum wa anna Allah laysa bidhallamin lil abid. Haka ma a cikin suratul Hajj Allah ta'ala ce thani itfihi li yudilla an sabilillah lahu fid dunya khizyun wa nudhiquhu yawmal qiyamati azabal hariq zalika bima qaddamat yadaka wa anna Allah laysa bidhallamin lil abid. A cikin suratu Fussilat ya maimaito amma babu azabul hariqa can. Allah ya ce man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid. To haka nan ma Allah ta'ala ya ce wa ma ana bi dhallamin lil abid. Kenan dhallamin lil abid cikin Alqur'ani su biyar ne, su ne waɗannan wanda na zana. Don haka siga mubalaga idan ta zo tana nuna kenan Allah ta'ala ba mai yawan zalimtar bayi bane ko. To a ka'ida ta Larabci aka kawo siga mubalaga aka kore maka, to baya kore aikin gaba ɗaya. Yanzu misali aka ce maka kai, wato aka ce ya Zaidu anta lasta bi qattalin, ya kai Zaidu kai ba mai yawan kisan mutane bane. To kaga cewa kai ba mai yawan kashe mutane bane ba ya nuna baka taba kashe kowa ba ko? Tana yawa ka kashe guda 10 kadai, amma ba mai yawan kashewa ba kenan baka kashe da yawa ba ake ne. Kuma cewa kai Zaidu kai ba mai yawan kisa bane, kai dai ka ji daɗin ka ba mai yawan kisa bane, ko kuma kai ka ji daɗin ka kai ba mai yawan ƙarya bane, to nuna ka ɗan yi ba ta da yawa dai ko? Kenan cewa ba mai yawan ƙarya bane bai kore sauran ƙaryan. To abinda wato muke son a gane shine nan da Allah ya ce shi ba mai yawan zaluntar bayi bane. Kaga wannan a ka'idar Larabci bai kore sauran zaluncin, ko yana korewa? Bai korewa, yawaitawa ne yake korewa, amma bai kore asalin zalunci. To shine malamai suka ce wannan ayar tana da rikici. Ya kenan take ne da tace Allah ba mai yawan zaluntar bayi bane? Kamata a ce Allah ba mai zaluntar bayi bane, sai aka ce ba mai yawan zaluntar bayi bane ko? To sai suka ba da amsoshi wato kusan guda huɗu. Amsa na farko, wasu malamai suka ce saboda ita kalmar abid nan wurin an kawo ta da siga mubalaga. Abid yana nihin bayi ne masu tarin yawa ko? To zalimcin kowane bawa in aka tattaro shi zai zama da yawa, don haka akwai buƙatar korewan ma ta zama da yawa. Don haka sai aka ce wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, saboda kalmar abid dalilin ta ne yasa aka yi amfani da zallam, don a nuna duk yawan duk zalunci duk bayi gaba ɗaya duk yawan su Allah bai zaluntar kowa. Kenan akan haka sai ya zama har yanzu dai ma'anan shi Allah bai zaluntar kowa, shine ma'anan shi. Wato mahuskantarwa ta biyu da wasu malamai suka yi, wannan kuma Imamu Zamakhshari ya kawo shi a cikin Kashafu nashi, yace zallamin lil abidi, yace abinda ake nihi, yace wannan wutar Allah da azabar Allah, duk wanda ya gane ta ya ga kuma yanda aka yi tanadinta da yanda ake azabtar da kafiri, to zai ga kai wannan azabai gaskiya ta yi yawa, ta yi tsanani. Duk mai wannan azabai to wannan ba a ce mashi azzalimi kadai, sai dai a ce mashi mai yawan zalunci idan dai ba akan haƙƙi bane yake yin ta. To shi kuma Allah akan haƙƙi yake yin ta, shi yasa sai ya ce wa ma rabbuka bi zallamin, ya ce wa ma ana bi zallamin. Kenan tsananin azaban da girmanta ne yasa duk mai yin ta za a sifanta shi da zallam idan ba akan haƙƙi yayi ba. To.
To shi Allah ta'ala tunda akan haƙi ne yayi, sai ya kore ma kanshi wannan sifai, sai ya ce wa ma ana bi zallamin lil abid, wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Fuskantarwa ta uku, wasu malamai suka ce wa ma ana bi zallamin lil abid, sai ka ce siga mubalaga a ka'ida ta Larabci in aka yi amfani da ita ba ta kore asalin fi'ili, sai in akwai wasu dalilai na daban wanda suke tabbatar da kore asalin fi'ili, to sai a tabbatar da gaba ɗaya korarre. Yanzu in ka ce kaiwa ne ba mai yawan ƙarya ba ne, to wannan magana taka tana ɗaukar huska biyu: ko dai ka kore mai ƙarya kwata-kwata, ko kuma ka kore mai yawan ƙarya amma baka kore mai kaɗan ba. To ya za a gano ina Kano? Yanzu sai a dawo a tarihin shi a gani, shin ya taɓa ƙarya? In ya taɓa yi sau uku, to kana nihin ba mai yawaitawa ba ne. In kuma kwata-kwata bai taɓa yi ba, to wannan magana taka tana nihin ba ya ƙarya. Da haka yanzu da Allah ya ce wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, yanzu sai a dawo a kalla Allah ya taɓa zaluntar wani? Sai a ga Allah ya ce inna Allah la yadhlimu mithqala zarra, lalle Allah ba ya zalunci daidai da ƙwayar zarra. Inna Allah la yadhlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun, lalle Allah ba ya zaluntar mutane da komi. Allah ta'ala kenan kaga ya ce wa wala yadhlimu rabbuka ahada, ubangijinka ba ya zaluntar kowa. Allah ya ce wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a, ranar alkiyama ba a zaluntar wata rai da komi. To wannan dalilan sun tabbatar da abin da ake nihi da nan kenan, wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, ay wa ma rabbuka bi zalimin lil abid, la yadhlimu ahada. Wato huskantarwa ta huɗu, sai wasu malamai suka ce ai siga mubalaga wannan malaman Larabci suna da wata ka'ida da suka faɗi. Suka ce siga mubalaga duk fi'ili wanda ya zo akan wazanin fa'il ko akan wazanin fa'al ko akan wazanin fa'il da fa'al da fa'il da fa'il, to wannan yana zuwa da ma'anar nisiba wani lokaci. Suka ce kwata-kwata wani lokaci ana amfani da fa'il da fa'il da fa'al da ma'anar nisiba, ba ma'anar shi ta ainihi ba. Nisiba shine jingina abu ga mutum. Sai suka ce don haka suka kawo musallai na wato shi'iri na Larabawa da dama wanda duka irin wannan ya faru. Daga ciki suka ce akwai wani sha'iri da ya ce da'il makarima la tarhal li bughyatiha wa q'ud fa innaka anta ta'imul kasi. Nan da ya ce da'il makarima la tarhal li bughyatiha, ka bar abubuwa na karamci, kar ka tahi wajen neman su, waq'ud izamanka, fa innaka anta ta'imul kasi, ma'anan shi fa innaka anta zu ta'amin wa zu kiswatin, amma sai ya ce ta'imin kasi, ma'ana na nihin kai ai mai abinci ne kuma mai tuhahi ne, don haka baka da buƙatar sai ka yi yawo wajen neman wasu ababen karamci. To hakan da wannan sha'irin ya ce kaga ya zo da irin wannan salon na cewa dama duk wazanin da yake da wannan fi'ilin, to akan wannan kenan wa ma ana bi zallamin lil abid, ma'ana wa ma ana bi dhi zulmin lil abid kenan akan wannan nisbai ta ma'ana. Allahu ta'ala a'lam. Na'am.
يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Allah ta'ala ya ce yawma naqulu li jahannama halim tala'at, yinin da za mu ce ma wutar jahannama shin ko kin cika, wa taqulu hal min mazid, sai ta ce shin ko akwai ƙari. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id, kuma za a kusanto da aljanna ga masu tsoron Allah ba tare da nisa ba. Hadha ma tu'aduna, wannan shine abin da ake yi muku alƙawali. Li kulli awwabin, ga dukkanin mai yawan komawa ga Allah, hafizin, mai yawan kiyaye dokokin Allah. Man khashiyar rahmana bil ghaib, wanda ya ji tsoron mai rahama daga ɓoye, wa ja'a bi qalbin munib, kuma ya zo da zuciya mai komawa ga Allah. Udkhuluha bi salam, za a ce masu ku shige ta da aminci. Zalika yawmul khulud, wannan shine yini na dawama. Lahum ma yasha'una fiha, suna da abin da suke so a cikin ta, waladaina mazid, kuma a wajen mu akwai ƙari.
Allah ta'ala ya ce yawma naqulu li jahannama halim tala'at, yinin da za mu ce ma wutar jahannama shin kin cika? Wata qulu hal min mazid, sai ta ce shin ko akwai ƙari? Wata qulu hal min mazid, wannan istifham malamai suna da ma'ana biyu akan shi. Ana na farko su sun ce istifham inkari ne, kenan za ta ce hal min mazid, shin ko akwai wani wuri da ya kamata a ƙara? Ma'ana tana nufin ai babu wani wuri da ya kamata a ƙara, na cika. To akan wannan fassara kenan sai ya zamo kamar faɗin Allah ta'ala wa tammat kalimatu rabbika la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, da kuma faɗin Allah ta'ala da ya ce walakin haqqal qawlu minni la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, da kuma faɗin Allah ta'ala da ya ce qala fal haqqu wal haqqu aqul la'amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Wannan ayoyin duka Allah ta'ala ya ɗauki alƙawari sai ya cika wutar jahannama. To kaga kenan in an ce mata halim tala'at, shin kin cika? Fatakuli ita kuma sai ta ce halmin mazidi, akwai wani wurin ƙari? Ai babu, na cika. Kenan sai zama ma'ana wannan shine suka ce istifhamu inkari ne ta za ta faɗi. Sai ma'ana ta biyu shine wasu malamai suka ce in an ce mata halim tal'atu, shin ko kin cika? Wa taqulu hal min mazid, za ta ce shin ko akwai ƙari? Ma'ana bata cika ba, in akwai ƙari a ƙaro, har yanzu akwai wani wuri. To wannan kuma shine fasara mahi inganci wadda hadisai suka goyi baya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wato wutar jahannama ba ta gushewa ana kwaso jama'a ana watsawa cikinta, ana kwaso gayya al'umma ana tullawa, ana tambayar ta shin kin cika, tana in akwai ƙari a ƙaro, ana ƙarawa har sai Allah subhanahu wata'ala wato ya ɗora diddigen ta akan shi, sai ta ce qat qat, wanda Allah ta'ala a cikin hadisan nan ya sifanta kanshi da cewa zai ɗora diddigi. Diddigen Allah subhanahu ta'ala babu wanda ya sanya yake, babu wanda ya san kamanceceniyar shi, shi Allah shi kadai ya san yanayin yanda yake, kuma shi kadai ya san sifar yanda hakan zai faru. Don haka Allah ta'ala zai ce zai ɗora diddigen shi akan ta, a lokacin za ta ce ta cika, ta cika, shikenan babu waje. To shine abin da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce ya tabbatar. Kenan wannan fasara ta yi inganci. Kenan halmin mazidu wannan neman ƙari ne take, tambayar da take kenan, ba tana cewa ba shin akwai wani wurin da ya kamata a ƙara, ma'ana babu, a ba wannan ma'anai bace. Allah ta'ala ya ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqina, kuma za a kusanto da aljanna ga masu tsoron Allah, ayo kusa da ita a gare su, ghaira ba'id, ba tare da nisa ba, kamin su shige ta za su ɗora cinkayen abubuwan da ke cikinta da arziki da alkhairori da albarkoki da tana-tanadan da Allah ta'ala yi a cikinta. Allah ta'ala zai sa a kusanto da ita gare su, kamar yadda Allah ya faɗi a wata aya ya ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqin wa burrizatil jahimu lil ghawin. Za a kusantowa da aljanna ga masu tsoron Allah, a bayyana wuta ita kuma ga hallakaku. Haka Allah ta'ala ya ce wa idhal jannatu uzlifat, idan aka yi kusa da aljanna. Allah ta'ala ya sanya mu cikin 'yan aljanna. Hadha ma tu'aduna likulli awwabin hafiz. Allah ta'ala ya ce wannan shine abin da ake ta yi maku alƙawalin shi ga dukkanin awwabin, mutumin da yake komawa ga Allah, yake yawan neman gafaran Allah, hafizun, wanda yake tsare dokokin Allah, man khashiyar rahmana bil ghaib, wanda ya ji tsoron mai rahama bil ghaibi, daga ɓoye. To wannan bil ghaibi na da ma'ana biyu: ko dai ya ji tsoron Allah ba tare da ya taba ganin Allah ba, ya yi imani da Allah, ya kiyaye dokokin shi, shine khashiyar rahmana bil ghaib, ko kuma khashiyar rahmana bil ghaib, ya ji tsoron Allah daga ɓoye a inda ba idan mutane, ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah. Kenan saboda dama cikakken imani shine mutum ya zamo mai bin dokokin Allah ko inda ba kowa ne, amma in inda ke da kwai jama'a ne, wannan ƙaramin imani ne. Ga mutum yana kiyaye dokokin Allah inda ke da kwai jama'a, amma cikakken imani shine inda ba kowa sai Allah, aka tsare dokokin Allah. To sai Allah ta'ala yake cewa wannan aljanna an yi tanadin ta ne gawa man khashiyar rahmana bil ghaib wa jaa bi qalbin munib, kuma ya zo da zuciya mai yawan komawa ga Allah. Kalbin munibi shine zuciya wato raja'in ila Allah ta'ala bit taubati wal istighfar. Zuciyar da take yawan komawa ga Allah da tuba da istighfari shine kalbin munib. Sannan wasu malamai sun fassara kalbin munib da kalbin salim wanda ya zo cikin suratul shu'ara, illa man atallaha bi qalbin salim. Sai suka ce shine kubutaccen zuciya, lahiyayyen zuciya wanda ba kafirci, ba shirka, ba munafici, ba riya tattare da shi, wankakke daga dukkanin wani datti, shine waja'a bi qalbin munib. Allah ta'ala zai ce ma 'yan aljanna udkhuluha bi salam, ku shige ta da aminci.
Ku shiga cikin aljannan nan da aminci. Bayan an yi masu kusa da ita sun jima suna wato zumuɗin shigarta, sai a ce masu ku shige ta bi salamin, tare da aminci. To wannan salam, wasu malamai sun ce ana nihin ku shige ta da amintuwa game da dukkanin wata matsala. Za ku shiga cikin aminci salim alim, babu wata matsala da za ta wato shahe ku, babu wani wato datti ko wata matsala ko wani bakin ciki ko wani damuwa. Domin dan aljanna babu wani bakin ciki da zai shiga da shi cikin aljanna. Har kai ribar rana alkiyama in aka ce mutum ya zama dan aljanna, baban shi ya zama dan wuta, ko matar shi ko dan shi, zai shiga da bakin cikin dan shi bai shigo aljanna ba? Bi salamin zai shiga aljanna. Kamar yadda Allah ta'ala ya tabbatar ya ce wa naza'na ma fi sudurihim min ghil. Wannan damuwai ta diya ta da wato wani na kusancin ka, dan aljanna bai shiga aljanna sai Allah ya cire mai dukkanin wannan dattin. A nan duniya ne idan wato ka shiga cikin ni'ima, wani naka yana cikin wahala, sai ka ji ni'ima ta ragu ko akwai ragowa. To kasancewar wani naka ya zama dan wuta, kai ka zama dan aljanna, bai tauye ma komi, bai rage ma komi misƙala zarratin na jin daɗi a cikin aljanna. Domin Allah ta'ala duk zai cire ma 'yan aljanna wannan damuwai da wannan tunanin. Don haka zai ce masu udkhuluha bi salam. Wasu malamai sun ce salam wannan ana nihin ku shige ta tare da sallama, salamin minal mala'ika, sallama daga mala'iku. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin, salamun alaikum bima sabartum. Mala'iku za su dora taransu suna yi masu sallama. To shine za a cewa ku shiga aljanna da sallama. To wasu malamai sun ce sallaman nan salamun qaulan min rabbir rahim ne ko. To ko ma dai ya ne, tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salamun da sauransu, duka ya nuna dai akwai salamu cikin aljanna. Zalika yawmul khulud. Allah ta'ala ya ce wannan shine yini na dawwama. Idan aka shiga aljannan nan za a dawwama dindindin, ba a tsufa, ba a riɓewa, ba a lalacewa, ba a kuma ni'imomin da ke ciki ba su ƙarewa, ba su gushewa. Kenan yini ne na dawwama, an kafa dawwama kenan cikin ni'ima. Kuma 'yan aljanna za a shigar da su aljanna bayan an maida su samari matasa, da haka kuma za su dawwama akan wannan samartakai. Tsuha ba zai taba zo ma dan aljanna ba. Cikin aljanna ba a tsufa, cikin aljanna ba a ciwo, cikin aljanna ba a tari, ba a kaki, ba a wato majina, ba a mura, babu wato ba a bayan gari, ba a hitsari. Haka an aljanna, kamar yadda hadisan manzon Allah sun duka sun tabbatar da wannan. Dan aljanna baya bayan gari, amma kuma zai ta cin abin da yake so, duk abin da yake so sai ya ci, kuma babu bayan gari. To kaga yanzu wani zai ga shi bai gano ba, ta kaka abin zai yi, wato ba ka ganewa, ba za ka gane ba. Don haka manzo Allah sallallahu ya faɗi cewa abin da zai ɗora hudda abincin da suke ci wani gyashi ne za su ɗore shi, kuma wannan gyashin zai ɗora huddu wani kamshi kamar turaren miski. Zancen matsala babu shi cikin aljanna, ko zancen wari ko zancen datti, babu wannan. Shi yasa haka ke jin matan aljanna ma Allah yana siffanta ta da tsarkaka, saboda ba haila cikin aljanna, ba jinin biki cikin aljanna, babu wani jini daga cikin jinanan da mata suke na nan duniya. Su tsarkaka ne, babu wani datti, babu wata matsala. Don haka Allah ta'ala zai ce musu wannan yini ne wanda za a dawwama cikin ni'ima, kuma za a dawwama cikin hali na samartaka. Lahum ma yasha'una fiha. Allah ta'ala ya ce suna da duk abin da suke so cikinta. Ma'ana cikin aljannan nan duk abin da ɗan adam yake kwaɗayi yake guri, Allah sai ya bashi, sai kuma Allah ya ƙara mashi da abin da baya so na ni'ima. Ma'ana abin da yake so shine kamar yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ce ma ɗan aljanna tamanni, gurin abin da kake so. Yayi ta guri, yayi ta guri, yayi ta zanawa, yayi ta zanawa, sai bakin shi ya kai ƙarshe ya ƙare. Ka ƙare, sai Allah ta'ala ya ce na baka abin da kan nema da kwatankwacin shi ma wanda baka nema ba. Don haka kamar yadda ayan nan ta tabbatar da haka, wannan kuma wani hadisi ya tabbatar da cewa wanda za a ba wannan daman ma shine wanda yake da ƙaramin matsayi cikin an aljanna, wanda shine ƙarshen shiga aljanna, mai ƙaramin matsayi. Sai Allah zai ce mashi zai ka shiga aljanna. Sai ya je zai shiga, sai kai tunanin shi ya bashi, yanzu in na shiga ma ina zan nufa, kowa riga kan kama wajaje. Sai dawo ya ce Allah na shiga na tar da ba wuri, da an kakkame wajajen. Sai Allah ya ce mai je ka shiga aljanna. Sai ta karo na biyu, sai ya je ya yi kamar zai shiga, sai kawai tunanin shi ya bashi kai haba kawai tunda an jima da shiga yanzu. Sai ya dawo ya ce Allah an kakkame wajaje ba wuri. To sai a ƙarshe Allah ta'ala ya ce ka je ka shiga aljanna, zan baka duniya, wato zan baka mulki irin na wanda ya kowa mulki na jin daɗi a duniya, limkin shi sau 10.
Sai ya ce Allah, hakan ya ishe ni. Sai Allah ya ce to na lullumka maka limkin hakan kuma sau 10. Don haka in ya shiga aljanna shine za a ce mashi igurin abin da kake so ciki. Yayi ta zane, yayi ta zane, yayi ta zane, sai ya gama, sai Allah ya ce na baka abin da kan nema da kuma wani wanda baka nema ba kwatankwacin shi. To shine Allah ta'ala ya ce ‘yan aljanna lahum ma yasha'una fiha, suna da duk abin da suke so cikin aljannan nan. Allah ya ce waladaina mazid, mu kuma a wajen mu akwai ƙari. To wannan mazid an fassara shi da fassara uku. Fassara na farko shine wato ƙari na wasu ababe na ni'imomin aljanna wanda su ‘yan aljanna ba su nema ba. Fassara na biyu, wasu malamai sun ce mazid wato sunan wasu 'yan matan aljanna ne, hurin ain, wanda a cikin aljanna wani girgije zai zo, idan girgijen ya zo sai ya masu ruwan waɗannan 'yan mata, a ta zubar da su, a ta zubar da tutu. Shine mazid wanda Allah ya ce ladaina mazid. Mazid fassara na uku, wasu malamai suka ce shine ganin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi kuma ya yi abin da ke cikin aljannar daɗi, shine mazid. To kuma fassara shi da mazid shine inganci, saboda akwai hadisi akan haka. Kuma abin da ke ƙara ƙarfafa shi shine lilladina ahsanul husna wa ziyada, da Allah ta'ala ce wanda suka kyautata Allah zai ba su aljanna, domin ita ce alhusna wa ziyada, da kuma ƙari shine ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah da hada rahamar shi da sunayen shi masu tsarki ya azurta mu da samun haka da rahaman shi. Abin da muka karanta na daidai Allah ya amfane mu da shi, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta musu, yana musu mu gyara insha Allah ta'ala. Kenan karatunmu na Asabar zai zama shine karatunmu na ƙarshe da izinin Allah. Kenan za mu zo mu yi da karance zuwa ƙarshen wannan sura, sai kuma daga nan kuma sai idan Allah ta'ala nuna mamu Ramadana na gaba, saboda yau wannan 16, gobe Juma'a kuma ba mu yin karatu dama. Kenan Asabar in an zo zai zama 18. Kenan daga ran nan za mu tsaida da izinin Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa mana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ghfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.